Network ne, lallai babban zance. Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Ƙaro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu a Salinga Pi Network. A channel ɗin Salinga Pi Network da ke YouTube, mun buɗe shi ne zalla domin mu ringa tattauna abubuwan da ya shafi harkan Pi kaɗai a cikin wannan channel ɗin namu. Walau tambaya kuke da shi ko kuma ƙarin bayani da wasu abubuwa, ko kuma a'a, kai ɗin ma kana so a hira da kai ne domin ka ainihin faɗakar da al'umma wani abubuwa da ka hararo a cikin harkan Pi wanda ba su sani ba, ko kuma akwai abin da ke ci maka tuwo a ƙwarya akan wannan harka na Pi wanda kake so mutane su fahimta. To insha Allahu rabbi, idan kai mana magana a ko ina kake a Najeriya, za mu sai za mu sadu da kai domin mu tattauna, kai ma ka faɗakar da mutane akan wannan harka na Pi a wannan channel ɗinmu na Salinga Pi Network. To yau wanda muka za mu fara ainihin shiri da shi, na sani wa'insu za su ce ai mun riga mun fara gani. A'a, wa'incan mun shi ne ƙarƙashin ainihin Salinga TV, inda muka aro wa'annan hirarraki da muka yi muka kawo su cikin wannan channel ɗin namu. To amma dai a yau ɗin nan shine karo na farko, kuma wanda za mu fara zantawa da shi a yau shine mutum na farko da za mu fara zantawa da shi a cikin wannan channel ɗin namu na Salinga Pi Network. Wannan kuma ba kowa ba ne illa Malam Adam Umar. Akramakallah, assalamu alaikum.
Abubakar.
A Malam Adam Umar Abubakar ko?
Adam.
Ok, babu Umar ɗin. To afuwan. To alhamdulillah. Shi yasa wani lokaci zaka ji an ce waƙa bakin mai ita tafi da mutum ya faɗi sunan shi.
Haka ne.
To alhamdulillah, duk da dai na ƙaro maka da sunan babana ne Umar. To masha Allah. A Malam Adam, akwai abin da muka dan tattauna kafin mu zauna da kai a cikin studio, musamman ma abin da ke ci maka tuwo a ƙwarya akan maganan harkan wannan Pi ɗin. Menene wannan magana?
To alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam.
A farko dai, kamar yadda aka ji, sunana Adam Abubakar. Abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, nakan bibiya abin da ya shafi Pi, tunda ni ma pioneer ne. Ba na cikin manyan pioneers, ni ɗan ƙanƙani ne, amma dai ni ma pioneer ne. Kuma na bibiya tun daga cryptocurrency har aka zo kan shi Pi ɗin.
Kayan research kenan akai.
Eh.
Na'am.
Akwai bayanai da muke ji, kowa muna jin bayanansa, muna jin na malamai, muna jin na masana su kansu Pi ɗin. To alal hakika su mutane dama akwai wayanda su ba malamai ba ne ba, amma kuma Allah ya ba su lambar yabo. Ba da auzu billahi minash shaitanir rajim, Allah ya ce wallazina jtanibu taguta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra fabashshir ibadi. Su wane ne? Alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Yace akwai wasu mutane wanda su in sun ji magana to suna tantance mafi kyan maganar. So muna fatan Allah ya sa mu a cikin wa'annan mutanen. To gaskiya ni abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya a harkar Pi, wato mutane musamman a nan arewaci, kuma kudanci muna shauraron su. Akwai group ɗin Pi da nake ciki na kudu ne, amma ba za ka ji ana suka ba sai dai a iya nan arewa. To sai in kasa ganewa rayuwar ne ba sa so ta sauƙi, ko ku abin idan ya samu nasu kuɗin zai ragu ne, ko ko menene tasu matsala.
Kuma Malam Adamu, ka duba 'yan arewa sun fi 'yan kudu ma ne.
Haka ne.
Eh, duniya ta tabbatar da haka.
Haka masana na ji suna faɗa. To ni ba Pi ne zan faɗi falalarsa ko ƙa'idojinsa ko abin, a'a, maluma da suke sa kansu suke ba da fatawa, tun daga maluman boko har maluman addini, musamman na arewacin Najeriya.
Sabida na taɓa jin wani an ce profesa, shi yasa na ce malaman boko, an ce profesa. To mu ɗalibai ne kuma mun yi karatu a gabansu, kuma ba za mu raina duk wanda aka ce ya kai matsayin profesa, mu ba za mu raina shi ba. Amma shi ilimi field ne, akwai kowanne karatu akwai field ɗinsa. Yanzu wanda ya science, so in ka kawo shi ɓangaren lauya, bai san komai a wurin ba. Mai diploma a wannan field ɗin sai ya karantar da shi. Haka wanda ya karatun likitan ido ba zai iya maganin haƙori ba. Haka likitan fata ba zai iya yin naƙashi ba. So haka ne abubuwan, kowa da field ɗinsa. To da wannan muke jan hankulan su maluma na addini su tsayu a ɓangaren addini. Duk wanda yake so ya yi magana a kan Pi, to ya je ya yi bincike. Waɗanda suka yi Pi ɗin nan, su Nicholas, an bayyana ya kai shekara 12 yana research.
Kafin ma ya aiwatar.
Kafin ma ya aiwatar yana bincike, kuma field ɗinsa ne. To sai kake jin maganganun daga mutum ya fara, ko da malami ne, ya san ƙur'ani, ya san hadisi, to amma za ka ga gaskiya ya jahilci Pi. Misali, wanda ya zo yake cewa ai mutum ne ya zo sai ya yi PhD, sai ya rubuta project, kamar irin project da ake rubutawa dai na gama jami'a. To kaga in ya faɗi wannan, kaga bai san harkar Pi ba, kuma akan haka zai gina fatawarsa. Kaga gaba ɗaya abin da zai faɗa kuskure ne. Wani kaji ya ce an ce zai iya yiwuwa ko ba zai iya yiwuwa ba. Wala akwai wani masallaci da na jini, kusan babban abin da ya so samun rai, ba zan faɗi sunan ba. Mutumin nan da shi da ya ba da ansar da kaf ɗin masallacin wanda suka faɗi yadda Pi ɗin yake, babu guda ɗaya da ya iya bayanin me Pi. To kaga in baka san surar abu ba, ba za ka iya ba da fatawa a kansa ba. Dole sai ka san abu kafin ka iya ba da fatawa.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu misali, akwai wani malami da na ji ya ba da fatawar POS, ya ce haramun ne. Kwarai da gaske, ya fito ya haramta. Kuma shi ma na ji ya sake fitowa ya haramta Pi ɗin nan.
To fa.
Bai da ilimin abin nan. Na yadda yana da ilimin ƙur'ani, yana da ilimin hadisi, yana da masallaci, amma ya jahilci Pi.
To amma an ce komi kuma na cikin Ƙur'ani.
I, to ai ka'idar ƙur'anin ya bari. Shi ƙur'ani yana da ka'ida, kuma daga ka sake ta sai a ganka a fili kawai ka sake ta.
Subhanallah. Me ka'idar?
Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, wata mata ta zo, ba Yahudiya ne, ta ce mar, "Ni na karanta littafin nan naku tun daga farko har ƙarshe, ban ga yadda ake yin masa ba."
Radiyallahu.
Sai ce, "Kin karanta ne amma baki gane ba." Sai ta ce, "A to buɗe ka nuno min." Sai ce, "A'a, ai mu ba sai an buɗe ba. Amma kin karanta wata aya da Allah yake cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun?" Ta ce, "Eh, na karanta." Ya ce, "To baki gane komai a cikin wannan ayar ba." Shi kansa wancan malamin na wanda ya ba da fatawar Pi haramun ne da sauransu da su POS, idan da ya yi aiki da wannan ayar, to ba zai fada wancan ramin ba.
To haka ma sai dai sauran malaman kenan kusan ce ya faɗa.
Duka sun fada, amma akwai maluma wanda suke da hikima, suke da masan, suke da tsayuwa. Yanzu kaga irin su marigayi Jafar, za ka gan an tambaya sai ya ce, "A'a, a nemi masani." Na taba ji Yawa, ba ɓangare na bane.
Ɓangare na ba.
An taba tambayar sa wai zabiya, an ce idan mutum ya sadu da iyalinsa tana jini shine ake samun zabiya. Ya ce, "Ni a karatun addini ban karanta wannan ba."
Allahu akbar.
Amma ɓangare ne na likitanci, su ba za su rasa bincike akan wannan ba, a tambayi likitoci.